Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Izzar So. Na marubuciya Ninslove, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwa muku a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Masha Allah, mutanen wajen suka shiga cewa kowa na taya Sarki Adamu murnar aurar da ‘'yarsa gidan mutunci da kuma kamala. An yi ciye-ciye da kaɗe-kaɗe, haka kowa ya watse ana saka albarka cikin auren yaran. Ɓangaren Sarki Khalifa kuwa abin ba a magana, saboda Suwaiba ta shashantar da shi. Sai da suka gama abin da za su yi, sannan tunanin abin da ya dawo da shi cikin ɗakin ya dawo mishi. Zumbur ya miƙe tsaye tare da faɗawa cikin banɗaki, kansa ya sakarwa shawa. Cikin sauri ya gama wankan tare da shiryawa. Kallon Suwaiba ya ce, "Kada na dawo na ganki a ɗakin nan. Kuma wallahi kika sake wani ya san abin da muka sai na ɓatar da ke." Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fita. Tun daga nesa yake jiyo addu'ar mahalarta ɗaurin auren. Ci gaba ya da tafiya, kafarsa ce ta maƙale, cikin lokaci kaɗan ya shiga karkarwa tare da surutai marasa ma'ana. Gaba ɗaya gashin jikinsa ya miƙe saboda tsananin fargaba da kuma ɓacin rai. Ba komai ya haddasa masa hakan ba sai abin da kunnensa suka jiye mishi. Shin abin da ya ji daidai ne an ɗaura auren Omeshi da waninsa ba shi ba? Wallahi ba ya isa ba. Wallahi ko zai yi yawo tsirara sai ya ga bayan Omeshi, kowa ya rasa ta. Gyara tsayuwarsa ya tare da faɗaɗa fuskarsa da murmushi wanda ya kasance na mugunta. Ci gaba da tafiya ya zuwa cikin fada inda yake sa ran ganin Sarki Adami. Wajen sakanni ya ƙarasa fadar da sallama ya shiga ciki. A zaune ya tadda su suna cin abinci suna taɗi ƙasa-ƙasa. Zama ya kusa da baƙon mutumin tare da gaida su. Sarki ne ya tsame hannunsa daga cikin abincin. Wani bafade ne ya miƙo mishi ruwa ya wanke hannunsa tas. Gyara murya ya wanda ya sa fadawan fita daga cikin fadar. Ɗan kishingiɗa ya yi kafin ya motsa bakinsa tare da zuba Sarki Khalifa ido ya ce, "Kana tunanin ni wawa ne ko me? Lalle ba ka yi aiki da hankali ba. Duk tsafinka ba za ka haɗa kanka da sarkin kogi ba, wanda daman tsafi a jininmu yake. Ka san me yasa na gane ko kai waye?" A can kuwa a haukace Sultana ta nufi gadon da Haidar yake kwance. Ya yi flat wanda a yanzu ya koma true color ɗinsa, ya zama cikakken namiji mai takama, kamala, yanga da jin kai. Abdallah kenan. Ta ma manta da Nene da kuma Rauda a wajen, tana zuwa ta faɗa kansa tare da jijjiga shi tana dukan shi. Kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Me yasa kai mana haka? Me yasa ka ɓoye min kanka? Me yasa ka cutar da ni? Ka cutar da zuciya akan zazzafar soyayyarka. Me yasa Abdallah?" Kuka take yi sosai. "Please ka tashi hakan nan, kana ji na kuma kana sauraron dukkan abin da nake faɗa. Ni na riga da na yafe maka dukkan abin da ka yi min. Ka sa na aibata ka akan soyayyarka, please ka tashi." Ta ƙarasa faɗa tana riska kuka tare da kwantar da kanta a jikinsa. Ne na kam zuba Sultana ido ta yi. Dama tana tunanin wannan ranar da dole sai ta bayyana a wajen Sultana. Wani ɓangare na zuciyar tana jin daɗin ganin yadda Sultana ke yi wa ɗanta so kamar za ta mai da shi ciki. Hannun Rauda ta ja suka yi waje suka bar ɗakin. Hannunsa ya shiga motsawa kaɗan tare da fuskar numfashinsa wanda bai gama daidaita ba. Cikin sauri ta ɗaga tare da gyara mishi drip ɗin hannunsa. Zuba mishi ido ta gani yadda yake kokawa da numfashinsa amma ya ƙi dawowa daidai. Kasancewar ita ma likita ce yasa ta yi saurin daidaita nutsuwarta. A hankali ta sa tattausan hannunta tana danna ƙirjinsa. A hankali, wajen minti 10 babu abin da ya daidaita a numfashinsa. Bayan ta mishi 'yan dabarunsu na likitoci shine numfashinsa ya saisaita ya dawo daidai. Sam ba haka ya so ba, bai shirya komawa ainihin Abdallah ba, amma babu yadda zai yi, dole ya ɗauki ƙaddararsa tunda ta riga da ta gane shi. Jin ana ƙwanƙwasa ƙofar ya sa Sultana tashi a hankali. Abdallah ta ƙare wa kallo ganin yana baccinsa hankali kwance, ya sa ta yi murmushi tare da juyawa zuwa bakin ƙofar. Hannu ta sa saman handle ɗin ƙofar tare da murɗawa. Nan take ƙofar ta buɗe. Rauda ce ta shigo hannunta ɗauke da manyan kulolin abinci.
Murmushi fal fuskarta ta ce, "Yaya Abdul, ka farka ne? Yaya jikin naka?" Duk ta jera mishi wannan tambayoyin lokacin da take zama a kan kujerar da take gefen gadon. Kallonta kawai bai ce komai ba, cike da mamaki Sultana da ke binsa da kallo, ganin yana ɗan juya ƙwayar idonsa wacce take rufe tare da motsa hannunsa. Farin ciki ne ya kama ta har sai da ta yi murmushin jin daɗi. Wajensa ta ƙarasa tare da zama kan gadon. Tattausan hannunsa ta kama ta saka cikin tafin hannunta, cikin muryar kuka ta ce, "Yaya jikin?" Buɗe manyan gajiyayyun idonsa ya wanda suka yi ɗan yi ja saboda ciwon kai. Ɗan motsa baki ya na wasu mintunan kafin ya ƙara lumshe idonsa tare da zare hannunsa da ke cikin nata. Wajen minti 5 babu wanda ya magana. Fesar da numfashi ya tare da sa hannu ya dafe goshinsa wanda yake barazanar tarwatsewa. Ƙara ware idonsa ya sauke sa kan Rauda. Cikin sassanyen muryarsa mai daɗi ya ce, "Rauda." Ɗago kai ta yi tare da ajiye wayar ta gefe, cike da tsoro ta ce, "Na'am." Bai kalle ta ba, magana ya ƙara yi a can ƙasan makoshinsa ya ce, "A ɗan ruwan wanka." Miƙewa ta tare da nufar toilet ɗin da ke cikin ɗakin asibitin. Ruwan zafi ta haɗa masa, sannan ta dawo ta gaya mishi. Hannu ya sa ya zare drip ɗin hannunsa tare da saukowa daga saman gadon. Banɗakin ya nufa, yana zuwa ya zare kayan jikinsa tare da shigewa cikin ruwan zafin. Ya daɗe a cikin ruwan kafin ya sauya wani ya wankansa. Wata farar rigar wanka ya sa wacce ta haɗu ba kaɗan ba. Fitowa ya yi, ruwa na ɗiga ta gashin kansa, ƙarasawa ya wajen gadon ya zauna yana hura hancinsa tare da haɗe rai. A sanyaye Rauda ta miƙe ta bar cikin ɗakin. Cikin rawan murya ta tsoro Sultana ta ce, "Ya kamata ka ci wani abun koti ne." Limshe idonsa ya lokaci kaɗan idon ya sauya zuwa ja. Sai can kuma ya buɗe su tare da watsa mata wani mugun kallo. Cikin babban murya wacce take nuni da abin da zai faɗa da gaske ne ya ce, "Ina tunanin lokaci ya yi da za mu rabu, tunda ba so na kike yi ba." Zaro ido ta yi tare da dafa saitin zuciyarta yanda ta ji ƙirjinta yana bugawa. Nan hawaye shiga zubo mata a idanuwanta. Wajen shi ta je ta faɗa tana kuka tana faɗin, "No Abdallah. Wallahi ji nake zuciyata kamar za ta buga saboda soyayyarka. Bayan rashinka da na yi yanzu shine kake son gaya min za ka rabu da ni. Ina tunanin yanzu ne ya kamata mu fara sabuwar soyayya. Dan Allah ka daina faɗin haka. Ina maka mugun so, Abdallah." Faɗinsa a baki abu ne mai wahala, sai dai gangar jiki ta nuna. Ta faɗa tana ƙara rushewa da kuka. Cikin wata irin murya ya ce, "Ya kamata ki san waye Abdallah Abbas Mai Tangaran. Shine asalin sunana. Abbas Mai Tangaran shine sunan mahaifina. Muna zaune a Germany, Allah ya ba mahaifina dukiya ta abin mamaki. Mutane da yawa suna amfana da shi. Babana ya haɗu da mahaifiyata a nan Germany. Cikin ƙaramin lokaci soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Babu ɓata lokaci iyaye suka shiga maganar. Wata 2 aka saka lokacin aurensu. Lokaci na yi aka ɗaura auren iyayena, daga nan babana ya shirya dawowa ƙasarsa ta haihuwa, wato Katsina. Lokacin Allah ya ba su haihuwar ‘ya mace mai suna Khadija. Tana da shekara 16 suka dawo Katsina. Lokacin ina ƙarami, ina da shekara 12. Mun yi farin ciki sosai, haka muka ci gaba da rayuwa har muka samu hankalin kanmu sosai, muke son junanmu. Ba ma son wani abun da zai taɓa ɗayanmu. Wata rana ana saura kwana ɗaya ɗaurin auren Khadija. Ta shirya da yamma domin fita zuwa kasuwa. Tun 3 ta fita, amma har 7 na dare babu Khadija, babu labarinta. Hankalinmu ya yi matuƙar tashi. Lokacin ina da shekara 25, kasancewar ba auren wuri ta yi ba. Kwana ne a hanya ina yawo cikin mota, amma ko mai kama da ita ban gani ba. Haka na dawo gida ina kukan baƙin ciki na rashin ‘yar uwata. A falo na tarar da ni ta yi tagumi, sai riskar kuka take. Wajenta na ƙarasa tare da zama kusa da ita. Wajen minti 5 na sauke numfashi tare da shiga jikin Nene. Ina zuba mata ido ganin yadda take kuka. Sam ban yi yunƙurin hana ta kukan ba, domin shi ne kaɗai zai sa ta samu sauƙi cikin ranta. Haka muka zauna har bacci ya ɗauke ni jikin Nene ba tare da na ga shigowar Abba ba. Washe gari misalin ƙarfe 7 na safe ina hanyar zuwa gidan TV. Wayata ta fara ƙara.
Dubawar da zan yi na ga lambar Khadija, cikin murna na yi ɗauki kiran. Maimakon na ji muryarta sai na ji ta wani mutum. Cikin tashin hankali na ce, "Ina ‘'yar uwata?" Daga can ɓangaren mutumin ya gyara muryarsa tare da riƙe wayar gam ya ce, "Wallahi mun tsinci gawar wata matashiya wacce da alama fyaɗe aka yi mata har ta rasa ranta. Shine aka cillar da ita a gefen titi tare da wannan wayar." Kwatancen wajen ya yi min tare da kashe kiran. Cikin tashin hankali na ƙara gudun mota tare da karya kwana. Ikon Allah shine kawai ya kai ni wajen. Tun daga nesa nake hangen mutane sun zagaye wajen. Da gudu na ƙarasa, jikina duk rawa yake, ga wasu hawaye da ke bin fuskata. Ina zuwa ne kanta tare da faɗawa cikinta ina kuka domin sosai nake son yayar tawa. Gaba ɗaya jikinta jini ne. An saka reza an yayyanka mata ƙafafuwanta domin ta ƙarfi aka yi mata. Ganin kukan ba zai ba na sa hannu na ɗauke ta ne cikin mota da ita, 'yan sanda biyu ne suka biyo ni. Tashin hankali haka muka haƙura muka ɗauki ƙaddara. Amma cikin zuciyata ina da niyyar ɗaukan fansa. Kasancewa ta barista ban sha wahalar gano wanda ya mata hakan ba. Amma babu ta yanda zan yi ɗauki fansa saboda yana aiki da tsafi ne. Nan na fara tunanin ajiye aikina na shiga makarantar koyon tsafi ba tare da kowa ya sani ba, ta iyayena. Wata ɗaya kacal na yi na koya abin da na koya, sannan na bar makarantar. Ƙaramin ɗaki na ƙasa na samu can bayan gari kaɗan gefen masarauta. Gaba ɗaya na sauya kayan jikina, na daina amfani da mota sai lifan. Ko gida bana zuwa saboda ce musu nai na yi tafiya na bar ƙasar gaba ɗaya. Wata rana na fito ranar da nake jin cewa zan ɗauki fansa. Ashe ba haka ba ne, domin ranar ƙaddara ta haɗa ni da ke. Sam ban yi niyyar ne miki magana ba domin iskanci da ke damunki ni baya gabana. Haka ma ban damu da sanin wace ce ke ba. Amma jin wani ya ce ke 'yar gidan Sarkin Katsina ce ya sa ni saurin zuwa wajenki. Tun daga ranar na ajiye idona a kanki ta cikin halwar tsafi na domin ke ce hanyar da zan bi na ɗauki fansa. Na yi mamakin lokacin da na shigo na ganki cikin ɗan ƙaramin ɗakina wanda babu wanda ya sani da shi. Tun kafin na shigo ɗakin nake jiyo ƙara da kuma iface-iface. Da alama ma aljanu ne ko kuma wani. Ƙara sauri ne ina zuwa na yaye labulen ɗakin nan. Sai na ji an daina kukan, amma ke kuma ga kinan kina ta bige-bige a kan gadona. A ranar ne na gane ke ce a cikin ɗaki, amma ina mamakin wa ya kawo ki. A wannan ranar ne kuma mahaifinki ya kawo miki ziyara domin cimma wani burinsa wanda ya daɗe da shi a cikin zuciyarsa, wanda ke baki san da shi ba. Lokacin da na fahimci kina mutuwar sona, lokacin ne nima na tafi wani aiki Germany ba don na so ba na rabu da ke, amma ina jin ki nima a jinina da kuma gangar jikina. Ina kukan zuciya na sa kai na bar gidan, kuma a wannan lokacin ne na ajiye makaman yaƙi na na ɗaukar fansa kawai na bar mutumin da Allah. A lokacin na daina aikin tsafi na, dama babu wanda na taɓa cutarwa da shi. Bayan na dawo gida sai na tarar Abba ya tafi wajen aiki ma. Lokacin nan ji nake idan ban ganki ba kamar zuciyata za ta buga. Nan na kwashe komai na gaya wa Nene kuma ta bani ƙarfin gwiwa sosai wanda na ji daɗinsa. Wajen ƙera fuskar na je aka haɗan fuska mai kyau. Sannan aka ban mic wanda idan ne magana za ta na sauyawa. Kuma a wannan lokacin ne Nene ta ban sunan Aliyu Haidar. Ni kaina sai da na yi dariya. Tunanin inda zan ganki nake sai kawai na yanke hukuncin zuwa wannan titin. Cikin ikon Allah na ganki. Ganin da ya girgiza ni sosai ya taɓa zuciyata. Kin rame kin ɗan yi duhu, idonki ya faɗa saboda mutuwar san Abdallah. Gashi kuma baki san inda yake ba. Bayan haka yanda kika sauya halinki lokaci guda ba. A duk lokacin da kika buɗe baki kika ce Haidar wallahi bana son ka, Abdallah nake so. Dariya kawai nake yi ganin na zama gwarzon namiji lokaci kaɗan na sace zuciyar Gimbiya Sultana. Hakan na yi min daɗi sai na ji kamar in fito in gaya miki gaskiya, kuma kamar na cire fuskar da na saka ko kya samu sauƙin abin da kike ji. Amma lokacin da na ɗauka bai yi ba, hakan ta sa nake rabuwa da ke kuma nake kawo miki zancen Abdallah akai-akai. Rana mai muhimmanci a wajena shine ranar da aka aura min matata.
A duk lokacin da na bar wajenki sai in cire fuskar na dawo Abdallah na. Wannan shine asalin labari na. Lamuwar ta yi, zuciyarta na tsananta bugu sosai, wasu hawaye masu zafi suka shiga zubo mata. Rarrashinta ya hau yi, ya miƙo mata hankici yana share mata hawayen. Yana ki daina kuka. Ban gaya miki hakan dan ki yi kuka ba Sultana, amma tabbas akwai abin da iyayenki suke ɓoye miki wanda ya kamata a ce yanzu kin sani. Me yasa mahaifinki ke son cimma buri a kanki? Me yasa mahaifinki ke son keta miki mutunci? Duk ya kamata ki yi tunani. Murmushin takaici ta yi yayin da kwakwalwarta gaba ɗaya ta tsaya da aiki sosai take tunani, amma kwakwalwarta ta gaza ɗaukan damuwar da ke kwance cikin zuciyarta. Ina fatan auren mu ya samu albarka, in samu zuri'a mai tarin albarka a tare da ke Sultana. Kallon shi kawai take ba tare da ta ce komai ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.